Akwai abubuwa uku wanda sun zama mun kaman foundation na tafiya nan. Na fari shine tsaron kasa. Allah ya sa ni dai na aikin soja shekaru 35. Allah ya sa na fita, to ba abin da za a yi a ƙasar nan na batun tsaron kasa wanda ni ba zan sani. So shi ya sa yan Nasarawa State su san cewa zuwan mu wannan lokacin za mu ƙara tsaron ƙasarmu na Nasarawa. Na ɗaya kenan. Na biyu, kagan sashin fannin kuma na human capital development na su iyayenmu mata da youth da su gurabe da sauransu. Duk gwamnati, in za ka yi abin gwamnati, in ba wai abin da zai tallafa ma jama'a ba, to ba dalilin da kana wuri. So ni abin da na uku kuma ita ce abubuwa na wato ana maganar infrastructure kenan. A tabbata duk ayyukanmu wanda suke ciki, wannan abubuwan wanda zai sa zaman su ya tallafa musu, batun ruwa, batun hanyoyi, duk abubuwan nan za a yi su ne don su ne suka zo sun zaɓe mu. Ni kuma tun da dai lokacin aiki na, na san duk muna yi, na shiga aikin soja don in kare kasa ne, kuma abin da za mu yi kenan a siyasa a don kasa.